Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da farko da Allah ina roƙon jama'a, ina roƙon duniya su mini sharing ɗin wanga bidiyo, saboda abin da za ni faɗi a cikin bidiyon ga abu ne mai muhimmanci sosai. Sharing ɗin shi kuma kowa ya ga bidiyon ga shine dalilin da yasa za a yi bidiyon, ba dan saboda wani neman followers ba ko kuma wani neman trending ba. Magana ce muhimmanci sosai. Magana ce kuma da ta shafi gidanmu kuma da ta shafi matsaloli da yawa da suke ta faruwa. Tun jiya ko kuma tun yau za a cewa in kun lura ana ta tagging ɗina bisa wata bidiyo na wata baiwa Allah ana ce mata Asiya Cha Lady da ta yi posting akan Gangawi ɗan Agadas. To ana ta posting ɗina saboda duk wanda ya san Gangawi ya san kanina ne. A wanga issue ɗin ba yanzu ba ne ba, issue ɗin ga aka sati 2. Wagga baiwa Allah da ta taɓo mu sati 2 da suka wuce da case ɗin ga nata na Gangawi, da ni da Abibullahi da Musa Kukai. Ta taɓo mu ta gaya mana, muka same shi, ni kanina ne uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai shi. Gangawi abin ga Abibullahi kuma ko c'est la même chose, duka c'est la famille quoi. Musa aussi c'est la même chose. Donc ta yi considérer mu kamar na kusa da shi, sai ta taɓo shi, ta taɓo mu. Muka tuntuɓe shi muka ce ya za a yi a maida mata kuɗin ta, ya ba ta rendezvous kaza kaza, ya ta ba ta dai rendezvous na kwanaki. Muna ba ta haƙuri. Ta yi video sai ta turo min, ta ce to Tasalam, na yi video amma ba za ni posting ɗinta ba, za ni barin ta draft. Sai na ga in yana niyyar biya na. Har ga Allah ba ta niyyar tozartar da shi. Abin ga da Jamal ya mata ya fi tun Disamba ne, ya fi wata 6. Ba wai yanzu ba ne ba. Amma haka ta yi ta dannewa, ta yi ta dannewa. Da ket ta samu bakin da ta gaya min. Ni tun kwanaki na ga tana mini magana, ta gaishe ni, ta yi komai, duk ban gane ba. Ashe magana ce take so ta yi mini, amma ta kasa ta yadda za ta yi ta hito min da magana. To, da yawa cikin ku na san kamar a baya yadda na yi bidiyo, da yawa cikin ku sun a wasu ma zage ni. Me yasa ya yi bidiyo, dan uwan shi ne, kanin shi ne, rufa asiri, kaza kaza. Ni ba ɗaya daga cikin mutanen da ina ganin ana cutar da wani ta hanyar wani na kuma in bari. Ni haka nake, je suis quelqu'un, ni mutum ne wanda je suis quelqu'un de juste. Wanda in za ku iya tuna shekara 2 da suka wuce baya, akwai wata damfara shi da ya yi, da na yi bidiyo a kai, aka zo aka mini ta, aka sa na sabke ta. Sai Abibullahi da sauran dangi 'yan uwa abokai 'yan Nijar. Da Allah sabke kaza kaza, 'yan Najeriya suna kallon mu, ka akalla 'yan Nijar kaza kaza. Na sabke. Alhali kuma bidiyon nan da na yi, mahaifina da ya aihe mu da mahaifiyata da ta aihe mu su suka sa in yi bidiyon nan. In ku ta Nijar kuke ko kuma ta tutar Nijar kuke, magana da ake magana ce ake ta issue inda yake gida kusan kowane wata ko kowane wata 2 sai wani ko wata ta fito ko wani ya hito da damfarar da Jamal ya mushi. Kuma hanya guda ce Jamal yake damfarar mutane, TikTok. Na zo na yi bidiyon na aka ce in sabke ta, ba iyaye na suka ce in sabke ta ba, wa'an gare suka sani gaba in sabke ta. Amma abin da zai baku mamaki, lokacin da na yi bidiyon nan, sati 2 kaɗai ta yi tana sama, bata ma kai sati 2 ba. Sati 2 kaɗai ta yi na sabke na goge bidiyon nan. Amma na rantsa Allah sai da aka yi shekara guda sama Jamal bai da ƙara damfarin wani ba. Sai da aka yi sama da shekara ɗaya Jamal Gangawi bai, because a lokacin da na yi bidiyon nan wasu sun sabko bidiyon, wasu sun yi duet ɗinta. Ni na sabke ta amma tana nan ta yi yawo. Da haka duk mutanen da ya tunkara sai suka yi ta goce mishi, mun san halinka, mun san halinka, an ba mu labarin kaza kaza. To shikenan, nan kana ɗan gidanmu ko muna ciki ɗaya, ina ganin kana banna, dan kawai ni ana gani na da kima da daraja sai in sha da kote in yi shiru in ga kai kana cutar da mutane. Ba magana bace ba ta Niger wannan shigantakar da ake na ana yi TikTok. Forget about that fucking shit. Magana ce da ake mu ɗan gidanmu yake bon suna da ya riga ya bata maka suna, tunda mutum ɗaya bai bata ma gidan suna. Mu maza biyar ne nan, maza biyar da ƙanuwar mu guda mace nan dai Turai. To insha Allah shekara 18 da muke nan, in Allah ya yarda babu wanda zai ce maka ga ɗaya cikin gidanmu banda Jamal Gangawi da zai ce maka ga ɗaya cikin ɗan gidanmu ya cuce shi. Kanan Gangawi wanda yake bi mishi harkokin motoci yake sama da shekara 10. Da yana damfara da tuntuni an ji. Harkar dinki nake yi sama da shekara 7. Da ina damfaran mutane da tuntuni an ji. Kanan wanda yake bi ma kanan shi Gangawan aiki yake nan, aikin gwamnati yake yi.
Da yana kama kuɗin mutane an ci da an shi. Duk cikin gidanmu shi kaɗai yake da wanga halin. Kuma shi ma zan ba ku labari, halin ga ya shiga cikin halin ga shekara 6 da suka wuce, gab kafin corona 2019. Akwai wata cuta, ko kuma in ce akwai wani poison da in ka shiga cikin shi, duk gidan da ka fito, ko kai dan wani fami ne, sai kawai kai kayi renon kanka. Wannan ita ce ake ce ma cuta caca. Jamal sama da shekara 6 baya aiki. Mu muke riƙe da shi. Sama da shekara 6 caca yake da kuɗin mutane. Daga 2019 zuwa yanzu Jamal ba wani aikin da yi. Aikin shi guda ɗaya ne, ya zo TikTok ya yi ta live da ku har ya saba da ku. In ya saba da ku, sai ya saba da na kusa da ku. Daga nan in ya ga mai capacity ko mai ɗayan yauni, sai ya fara sabo da su. In namiji ne ko kuma mace, ya fara sabo da su. Daga nan sai ya ce musu zai saida musu mota. Daga nan Turai zai tura musu mota. Duk kusan duk wanda ya yaudara, duk wanda ya cuta, mota ne. Zan sai maka mota kaza kaza kaza, ka turo min kuɗinka. A taƙaice daga 2019 zuwa yanzu shekara 6, ku rubuta ku ashe. Na rantse da Allah, na rantse da zatin Allah, na rantse da duk ibada na yi zuwa yanzu. Wallahi summa tallahi, ban faɗi da yawa ba, ban faɗi da yawa ba. Na rantse da Allah, Jamal bai ci ba ya ci miliyan 200 na sefa na mutane. Jamal bai damfari ba ya damfari akalla mutum 10 ko kuma 10, mata da maza, da sunan zai sayi musu mota. Jamal ya damfari mutane ta hanyar gift, wanga coins, wanga da mutane suke su yi gift, in sun samu coins ɗin su sai wani ya ciro maka. To ni ma an so a sani cikin wannan haraka. Sai su zo su tara coins ɗin su, a zo a kira a ce mini, "Naslam, ka ciro mana." To saboda kirki sai in ci to bari in cira. To sai na ga abin akwai haka, na ce to ba dole ba, I don't have to do it. Yanzu da ma ku da a ce akwai wanda na damfara, ko kuma akwai wanda na ci coins ɗin shi, ko kuma akwai wanda na ce mishi ka bani kuɗin motar ka in sai maka mota, ni ina America, ina Turai, ina ka ba da Turai, ina ka ba da America. Tamma kada a ce akwai wanda na ci kuɗin shi. Tamma ku da yanzu ba sai exposing ina ba. Wallahi in ina rawa, ina waƙe-waƙe na, ina juye-juye na TikTok, ina kasuwanci na, ina nuna ayyukan da nake yi, kuma abin da nake yi, abin da nake tallatawa, ina tallata nasa. Wallahi da a ce akwai mutum ɗaya da na damfara, ɗaya ba biyu ba, ɗaya, na rantsa Allah da tuntun ya exposing ɗina. Dan haka kowane mutum yana amsa sunan shi ne. Kuna iya fitowa ciki ɗaya amma ba halin ku ɗaya ba. Amma shaida guda na iya ma Gangawi ita. Jamal ƙanina. Daga ni sai shi fa. Mu maza shidda ne. Daga ni sai shi, mu maza biyar ne. Daga ni sai shi. Sai mai bi mishi, sai mai bi. Mu maza biyar ne, ni ne na farin, shi ne na biyu. Shaidar da zan iya mishi shine, wallahi summa tallahi, tunda muka taso cikin mu babu ɗan amana, babu ɗan ƙwarai cikin mu duka, babu wanda ya fi cikin masu kirki ma, yara kirki ma akwai wanda babu kamar Jamal, babu kamar shi. Dan in wanda suka san da shi, wanda suka saba hira da shi, in kana hira da shi mutumin kirki ne. Wallahi tun da ya shiga caca ya lalace. Dan caca da ka shige ta yanzu za ka yi ta neman abin da ba naka ba. To shi ya kai shiga nan. Wallahi abin da ake bin Jamal sama da miliyan 200. Abin da ya damfari mutane. Yanzu haka banda Asiya ga yanzu haka nan shekaran jiya, last week, wata 'yan Niger ta taɓo mu, ya damfare ta miliyan 8. 8 miliyan na abin ga ita da mijinta. Ya ce zai siyo musu mota. Dan haka ku faɗi da abin da kuke faɗi, ku menene damuwa ku guda ɗaya ce, ku kare Niger ba social media. We not talking about that, ba ta wannan ake ba. Magana ake ta jini na, ƙane na, uwa ɗaya uba ɗaya. Yana cikin hali wanda ni kaɗai zan iya magana in fidda wannan halin. Dan yau Jamal in an yi exposing ɗin shi TikTok, kowa ya san abin da Gangawi ɗan Agadez abin da yake yi. Babu wanda zai ƙara damfara, dan saboda nan inda muke, garin da muke nan, babu wanda bai san halin shi ba. Ko 'yan dolar bai, babu wanda zai yarda ya bashi. Da haka hanya guda, in dai kuna son shi da gaske, kuna son shi, ku ce ma mutane kawai wanda ya yarda da shi, kamar yadda nake faɗi yanzu. Yardan mutane ke nema TikTok sama da duk victims ɗin shi na bayan ga, duka victims ɗin shi na shekara 3 da suka wuce duk a TikTok ne. Shikenan mu yi shiru mu bari namu na ta cutar mutane a Niger. Niger ɗin me? Ba ta Niger ake ba. Jini na ne yake na yana damfarar mutane. Kuma Asiya ta mini magana ta ce, "Naslam, mutum ne kai mai daraja, ba a taɓa jinka cikin rigima ba, ba a taɓa jinka cikin cuwa-cuwa ba. Kana respecting ɗinka, kana business ɗin kanka. Da Allah Naslam, in wani abu kai." Na ce wallahi babu abin da zan iya. Da haka ku bar ta ta je ta nemi hakkinta. Shi kuma Allah ya shirya shi. Salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi. Kamar yadda kuka sani, sunana Asiya Ciya Lady. Wani abu ne yake faruwa da ni ko ya faru da ni wanda na kasa riƙe shi. Da na yi iya ƙoƙari na in ga abun nan ba a ji shi ba, amma dole sai an ji wannan abun. Ya zama min dole ne. Da farko ina kira ga 'yan Nijar 'yan uwana. Na san ku da haɗin kai, ba kwa so kuma a cuci wani wanda ba shi ba ne ba, har dai a ce mutum ya fito daga ƙasarku. Dan Allah, ina neman alfarma a gurin ku, ɗan uwanku ya cuce ni, ya damfare ni naira miliyan 9, Jamal Gangawi, ɗan Agadas. Mun yi magana da shi akan zan sayi mota a gurinsa, zai siya min mota. Naira miliyan 9. Haka na ƙirga kuɗina na tura mishi tun azumi da sati ɗaya. Babu kuɗina, babu motata. Na bi shi Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi, ya ƙi ya bani. Duk abin da zan iya yi akan ya bani kuɗina ya ƙi ya bani. Ya tuttura ni banki akan ya tura min kuɗi ta wani app, ta wani waye, ta wani waye, ta wani waye. Kwana na biyu ina wuni banki. Wallahi bai tura kuɗin nan ba. Don girman Allah, ku taimaka mun, ku ƙwatan mun haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Ba ma iya 'yan Nijar ba, 'yan Najeriya, don girman Allah, 'yan gwagwarmayan mu, ku taimaka mun, ku ƙwata mun haƙƙina daga wannan bawan Allah Jamal Gangawi ɗan Agadas. Haƙƙina a gurinsa na naira miliyan 9. Naira miliyan 9 haka na tura mai kuɗina akan zai siya mun mota. Ya cinye mun. Na bi shi, na bi shi, na bi shi, na bi shi sama da wata 2 zuwa wata 3. Ya hana ni. Ba ni da wata mafita. Dole sai na kawo maganar nan social media domin a ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Najeriya, 'yan gwagwarmaya, ku taimaka min don Allah, ku shiga ku fita ku ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Nijar, 'yan gwagwarmayar Nijar, ku taimaka min ku ƙwata min haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Sana'a na yi na nema. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zina na je na yi aka bani wannan kuɗin ba, da haƙƙina da gumina na nema, wallahi al'azim. Duk abin da nake da shi haka na tattara na haɗa kuɗaɗen nan na bashi. Ya cinye mu. Na bi shi Allah da annabi, na yi, na yi, na yi iyayi na. Ya hana ni. Don girman Allah, don girman Allah, duk wanda yake da ikon da zai iya ƙwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah, ya taimaka min ya ƙwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah. Shaida da na tura mishi kuɗina da komai da komai da duk abin da muka yi da shi, babu abin da bani da shi. Babu abin da bani da shi a ƙasa wanda zan iya nunawa na hujja cewa wannan na bashi wannan kuɗin. Dan Allah, dan Allah, 'yan uwana, ku taimaka ku ƙwata min haƙƙina a hannun wannan bawan Allah Jamal Gangawi ɗan Agadas. Duka sunayensa ne. Na san in baka san shi da wannan sunan ba, za ka san shi da wannan sunan. Nasilam, dan Allah, na san kai mutum ne mai adalci, mai mutunci. Ka shiga cikin maganan nan a ƙwatan min haƙƙina a gurin wannan ɗan uwan naka.
Assalamu alaikum warahmatullahi family, kusum da kusum shi. Wallahi na tashi ni ga an turo min da bidiyon wata yarinya an ka danware ta miliyon 9 naira. Ɗan garinmu Niger da a America, Gangawi ɗan Agades. Ta ce dan Allah, wallahi ni yanzu ni ga bidiyon sai na yi bidiyon dan ban ganin gaskiya in danne tawa. Ban gani ai sidi kimai ma dan kawo fa. Dan Niger kayi layi mu yi to mu waɗi kayi layi, amma yanzu inda an ɗan Najeriya na yayi muna layi sai kaga 'yan rezo buzz mun tashi, in ba neman buzz ne muke mun waɗa waɗa waɗa. Maimakon ga mu na 'yan Niger, cikin ɗan Niger mutane da yawa suna layi, mu yi to mu kama waɗanda suna layi a kama duka, amma sai mu zanganin gaskiya muna dannewa in ɗan Niger na.
Ba mu iya hitowa mu waɗi gaskiya. Ɗan Agadez ya yi laihi, ya yi cuta nawa, dole ne a shugabanni ku ɗauki solution, saboda ɗan wake guda zai ɓata mu duka. Yanzu yana nan da ɓata ma Niger suna na, parce que duk wanda ya tashi a akwai ɗan Niger mai danhorar mutane yana Amerika. Niger borgo no kaŋ go borey arnaquer kaŋ go Amerique. Niger, sunan Niger in nan da ake waɗi, ɓata mana suna ne yake. A go gir maayo sar no Niger wallahi. Kokiya 9 millions naira no an wa a se, way ga ne a ga day a se moto no. Wai mota zai sai mata. Wai adda baiwa Allah ita ta ga an ɗan yi alaƙa, ite alaƙa kayna fo réseau boŋ. Hadda ne a se wa a ga tonton a se kayna fo, a ma tonton a se, a ma day a se moto. Kokiya mo yadda. Ya yi mata ɗan waye wayanci. Kun san arnaqueur 'yan damfara sun iya wayo, wai yana ɗan cika mata kuma ya ƙara mata, sai ta tura mai kuɗi. Sai blocage, sai kaga ya canza komi, suna na ko ina, TikTok na komi da WhatsApp komi a canza. Kuma mu mu ga gaskiya 'yan Niger mu danne. Wallahi bai kamata. Utals an kace muku, Utals juriste. Ba wanda nake ja ma baya in ga gaskiya sai na waɗo ta, ko ɗan wane, ko ƙanena na. Wallahi ko ƙanena na na cikina, ko wane ne na cikina, jini na. In ni ga gaskiya wallahi sai na waɗa mutum ita, dan ba tsoro ne kai ba, ban ja da baya wajen waɗin gaskiya. Iri ma fatta wallahi bay kurono te taali, wallahi ay ga fatta ga réseau ga ne wallahi a te taali. Il faut que i ma taalo din, i ma ka boray ra, bora a ga. Amma iri go di cimi, iri ma naanu ga daŋ kawo. Way Niger ize da a go taali te iri ma dangay. Da manti buzz no iri go te za Najeriya ize no, kun kokiya ne Irkoy se i ma faaba. Koyne wanga laihi ba sor guda ya taɓa yin shi, ya sha yin shi, ni na taɓa ma jin wani kusum kusum. Mais sai ni ƙyale magana. Parce que tsakanin Niger ne mutunan sun yi régler ta can. Amma wanga da nesa ya kamata iri ma fatta ga salam. Mu yi to mu yi magana in ba tsoron mi ake. Ifo no iri ga humburu wai? Mazanci nan ne ake sanin shi, nan ne ake sanin shi. Shugabanninmu ya kamata wallahi ku ɗauki matakin wanga abuwa saboda ga ya ɓata mana suna wallahi. Duwa sai amsirin Niger ma yo sar nation. Le Niger vive. Ha, Allahu akbar, family ga kumante da sallah, sallah ƙwarai. Family, mu je mu yi sallah, iri mu koy jingarmi. Haba, ga ku da mu kun gani ko, arwallata ni te zan na sallah dan shi na wallahi ku zan sallah family. Eh mana, ga kumante ga sabon compte nan, nan za mu ware aiki na gaskiya ba ƙarya, ku yi follow in shi insha Allah. Family, mu fece.
Salamu alaikum, karo na biyu bisa kan maganar da mutane suke ta yi mini privé. Dukkan ku ƙarya kuke, ba ta Gangawi kuke ba. Duk wanda ya ce a sauke bidiyo ko kuma duk wanda ya ce bai kamata ba, ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Abu guda ke gabanku. Wai ba ku son ɗan Najeriya zagi Nijar. Shi kaɗai ne issue ɗinku. Ni ba Nijar ke gabana ba. Abin da ke gabana, gidanmu ke gabana. Babu wanda ɗaya cikinku uwar shi ta yi kuka saboda Gangawi. Ku ta Nijar kuke, kuma Nijar ɗin ma bata ma san da ku ba. Kawai saboda wani ɗan rikicin ku da ku da wasu 'yan tsagairu bisa kan social media. Wai ku, wai ku, wai ku faɗa Nijar Najeriya. Get the fuck out of here. Magana ake ta jini na, ƙanena. Yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata ma wanda kuke rikici da su kan live rai. Amma ƙarya kuke, dukkan ku ƙarya kuke, babu mai son Gangawi. Duk ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Tu devrais pas faire ça, kaza, c'est pas Gangawi votre problème. Ba honneur ɗin Gangawi. Cikin ku wa ya san daɗin Gangawi? Babu shi. Cikin ku wane ne wanda Gangawi ya ma wani abu? Babu shi. Cikin ku wane ne wanda ya ma Gangawi wani abu? Babu shi. Wanga abin da ake yi, muna ƙoƙari mu yi sauver ɗin shi ne. Kai in kai ta Nijar kake, ni ta ƙanena nake. Ina ƙoƙari in yi sauver ɗin shi ne ga damfarar da yake ma mutane. Kai ta Nijar kake, baka so a zagi ɗan Nijar ko? Fuck your problem.
My problem is ni kanina nake so ya daina damfara. Hanyar da kuma kanina zai daina damfara guda ɗaya ce, TikTok ne. A TikTok nake damfara shi. System ne guda ɗaya. Is only one system. Il utilise un seul system. TikTok kake zuwa wace muku zai saida muku mota. Ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko kuma ɗan Arewa, ko ɗan Isra'ila ya yaudara. Yaudara yaudara ce. Da a ce Gangawi ɗana ne ba ƙanina ba, tunda yau namijin kanshi ne. Il est responsable de ses propres actes. Da a ce Gangawi ɗana ne da na haifa, na rantse da zatin Allah da kaina zan kai shi kaso a liƙe shi. Moi, je suis cet genre de personne. Ban so a mini injustice. Ban so kuma nawa yi injustice. Je suis pas le genre, ni ba irin wanda zai tsaya ya protection ka ba, kana bisa gaskiya baka gaskiya ya yi protection ka ba. No, adalci bai ce haka ba. Baya bisa gaskiya, baya bisa gaskiya, ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko ɗan Isra'ila ya yaudara, ya yaudare shi kuma tana bisa gaskiyarta. A fiddo mata haƙƙinta. She is right. Don haka ƙarya kuke dukkan ku wanda kuke nan kuna magana, ba Gangawi bane ba issue ɗinku. Ba ku so a zage ku ne ta hanyar Gangawi. Ku kuma kuna so ku yi amfani da Gangawi don ku yaki wa'ancan. Gangawi ba shi bane matsalar ku. Mi Gangawi ya ci jiya ba ku sani ba. Mi ya sha jiya ba ku sani ba. Mi ya sa tufafi jiya ba ku sani ba. Mu mun sani. Duk wanda yau aka kafa uwar shi ko uban shi ko ƙanin shi ko wan shi bisa maganar yaudara, kuma yaudarar da yayi, ya ji abin da mu muke ji. Duk yanda kake son, yanda kake ganin, yanda kake son Gangawi, baka kai ma'aifiyar shi ba. Ma'aifiyar shi babu abin da take so yau sai ta daina kukan da take bisa kan Gangawi, ya daina wanga abin. Eh, in dai kuna son Gangawi da duk da na san ba shi kuke so ba, ku shirman ku ne kuke can kuna yi, tunda shirme ne kawai, zage-zagen ku ne na social media da ku da mahaukata kamar ku. To in dai akwai cikin ku wanda da gaske su suna son su yi soven Gangawi, ku fito ku ce kan wanda ya ƙara yarda da shi basu TikTok, tunda kamar yadda na faɗa muku system ɗin shi guda ɗaya ne na yaudaran mutane, TikTok ne. Yau in Jamal ya daina yaudara TikTok, mu mun samu ƙanan, notre petit frère est de retour. Ma'aifiyar shi tana nan tana addu'a Allah ya shirya shi, tana addu'a kullum Allah ya shirya shi. Amma kuma wanda ya yaudara sama da mutum 10 suna can suna mishi kunut, suna tsine mishi. Allah adalin kowa ne. Allah ba azzalumin kowa bane ba. Tamma ku da addu'a mahaifiyar shi da take nan tana yi, tana ta addu'a Allah ya shirya shi. Da addu'a wa'ancan da suke cewa Allah kai mai gaskiya ne, Allah ka fiddo min haƙina, Allah ban Allah na bar shi na Allah, Allah sa ka mishi kaza, ka mishi kaza. Tamma ku addu'a wa zai kama? Akwai lokacin da Allah yana barin addu'a mahaifiya ya karɓi addu'a wanda aka cuta. To wanda ya cuta yanzu yana can yana video, abin yana can yana addu'a Allah ya tsine mishi, Allah ya fiddo mishi hakkin shi. Bai gama yin bidiyon shi ba kuma ya je ƙara cutar wani. Shi ma ya dora masa addu'a. Yanzu Jamal akwai mutum at least mutum 10 suna nan kowane dare suna mishi addu'a Allah ya tsine mishi. Amma kai kana maganar Niger. What the fuck are you talking about? Da ni da ƙanan shi mai bi mishi Jamal yake tsakaninmu. We are two successful business owners. Ina da kasuwanci na sama da shekara 7, alhamdulillah, ina ci da shi, ina ci da iyalaina, ina ci da gidana da kasuwanci na. Kanan shi harkokin motoci yake kamar yadda na gaya muku. Yana ci da iyalan shi, yana da gidajen shi, yana da matan shi cikin rufin asiri. Da mun yi da ba ku ji mu ba. Ku zo kuna mana wani magana sakati na fesa da pas normal. Ba ku da adalci, ba ku iya adalci ba, kuma ba haka ake adalci ba. Ku je ku samu labarin annabawa da sahabbai sun doki nasu, sun bada su, an hukunta su, wasu an kashe su ma bisa kan hukuncin nan, wasu an musu kashin rai da rai bisa hukunci, annabawa ne kuma da sahabbai. Who the fuck are you kana maganar Niger? Kawai dan kuna can kuna da ku da wasu ƴan sha me ake ta me ake ta jallaba ko ake ce musu, kuna can kuna rikicin ku da baku da hankali da ku da su, kuna nan kuna zage-zage. In ba iskanci ba da buro uba ba, abin da ya arewacin Najeriya ba shi ba, uwarka kake nan kana zagi, ubanka kake nan kana zagi. In ka zagi arewa ko ka zagi Najeriya dan saboda wai rikicin TikTok, kai kana gani kai daidai. Wannan da ka zaba an aka je aka zo aka yi bincike, aka yi bincike, kakan ku ɗaya da kai da shi mahaukaci. Kuna bai da mahaukata su ma na can ɗin suna zagin ku. Wani rikici ne a da ku bisa abin ga tsakanin arewacin Nijar da Najeriya in ba haukar ku ba kawai da neman trending.
Haka ni issue inda muke nan muna dealing da shi, issue ne na sama da shekara 6, wata 12, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har so shidda, wata 12. Ba mu taba wata 2 ba jere ba a zo aka kama mana wani Jamal ya damfare shi ba. Shekara 6, what the fuck are you talking about? Ni za ka gwada musu Jamal? Ba Jamal kuke so ba, ƙarya kuke. Kuna yi ne kawai kuna so ku yi amfani da Jamal don ku ci gaba da ƙare mutuncin ku wajen wanda suke zagin ku. So in ku matsalar ku Niger ce, mu matsalar mu tafi ƙarfin nan. Magana da mu muka fito da an cikin gidan shi muka fito, an cikin gidansu muka faɗi ga halin shi, a daina yarda da shi, shine zai sa ya daina wannan abin da yake. Kai damuwarka ba in ta kai ne gobe Jamal Allah ya babbake Jamal, Allah gobe Allah babbake Jamal wuta in dai ta ku ne. Abin ga da yake yi in ya mutu a haka wuta zai babu wani direct. Ya yi rayuwa ne akan damfaran mutane, kuma gobe Allah zai fiddo haƙƙin shi akan ɗan ladan da ya yi, ya doke shi ya babbake shi cikin wuta. Ba ruwanka, is not your problem. Kai ba matsalar ka bace ba. Kai dai ka san kawai a duniya ka yi TikTok, ka yi zage-zage da mutane, ka kare Niger. Ni kama Niger. What the fuck did you do to Niger? Fuck out of here.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.